Wanda idan kuka bibiyi shirinmu har darasi na 10 muna cikin kisa ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma muna kan magana ne akan a kadiyar auren Annabi Ibrahim alaihi salam da Nana Hajara, bayan da sarkin Misra ya ba da kyautanta wa Nana Saratu, ita ko ta ba da kyauta wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To alhamdulillahi, bayan haka an samu a daidaito. Annabi Ibrahim ya maida Nana Hajara a matsayin matarsa. To me zai faru? Kwatsam sai Nana Hajara ta yi ciki, ta samu ciki. Nana Hajara ta samu ciki sai ta haihu, aka haifi ɗa sunan shi Ismail. Wannan ɗa ya samu kulawa da soyayya a wajen wato Annabi Ibrahim salam ƙwarai da gaske. Idan ka suranta, Annabi Ibrahim salam bai samu aihuwa ba tsawon shekaru masu yawa, wadda tun lokacin da ya aure ya shekara sama da 20 ko 30 matarsa ba ta aihu ba. Yau kuma ya samu wata mace ta aihu. To amma saboda wafa'i irin na musulunci da wafa'i irin na Allahu subhanahu wa ta'ala ga bayinsa wanda suka bi shi, Nana Saratu ita ce kaɗai ta yi imani da Annabi Ibrahim kuma ta yi hijira tare da shi, suka bar Iraki suka zo Sham. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim cewa ya nisanta matarsa Hajara da matarsa Saratu, saboda an samu kishi mai tsanani kuma an shiga rigima, kuma rigiman tana nema ta taɓa da'awar Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda aka ce to ya raba su. Ita Nana Hajara ta bar yankin Sham a mai da ita yankin Hijaz, wato nan inda masallacin Ka'aba wato take kenan, Makka. Saboda haka Annabi Ibrahim salam ya ɗauki wannan mata tasa, wato ainihin Nana Hajara, ya tafi da ita da ɗanta Annabi Ismail wato zuwa yankin Hijaz. To wannan ita ce marhala ta da'awan Annabi Ibrahim salam a wannan wato yanki da ake kiran shi Wadin Gairi Zizar, wato wuri ne ba mai shukuwa ba, saboda wuri ne mai duwatsu mai kuma ainihin wato sahara. Kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa Annabi Ibrahim salam ya ɗauki matarsa Hajar da Annabi Ismail ya kai su wannan wuri. Wannan wuri wasu daga cikin malamai sun gwada cewa da an taɓa gina ɗakin ta rushe, hatta foundation ɗin ma ya ɓata ga baki ɗaya. Wasu kuma sun ce ba a taɓa ginawa ba, iyaka dai foundation ɗin shi kan yana nan. Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya gina shi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kai na Hajara zuwa wannan wuri, ya ajiye ta da buhun dabino da kuma gorar ruwa, ya batta a wurin, babu gida, babu mutum, babu kowa, ya kama hanya zai tafi. Sai ta riƙe cunan rigansa ko mayafinsa. Sai ta ce da shi, to yanzu kai ka saka mu a nan ka tafi ka bar mu? Bai ce mata komai ba. Ta ce, ina tambayanka, ya za ka ijiye mu a nan ka tafi ba ka ce mana komai ba, waye zai kula da mu? Bai ce mata komai ba. Ta sake tambayansa, yanzu a nan za ka bar mu ka tafi wannan filin Allah ta'ala, babu kowa babu komai? Sai ta masa tambaya mafi girma. Ta ce, Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya maka wannan umarni? Kala na'am, ya ce eh. Sai ta ce, izhab falan yudayyi'una, je ka, Allah ba zai tozarta mu ba. Saboda haka Annabi Ibrahim ya Kama hanya. Bayan ya yi nisa shine ya juyo ya yi addu'a, ya ce: Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimu salat faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ya ce, ya Ubangiji, inni askantu min zurriyati biwadin, na saka iyalaina a wani wadi ghairi zizar, wanda babu shuke-shuke wurin, inda baitukal haram, amma nan ne wajen ɗakinka mai alfarma. Rabbana liyuqimus salat, ya Ubangiji, na saka su wurin dan su zan masu tsaye da sallah, amma ina roƙon fajal afidatan minan nasi tahwi ilai, ka sa zukatan mutane ta karkata zuwa ga wannan wuri. Kowane musulmi a ko ina yake je yana sha'awan ya je wannan wuri domin wurin ya rayu, don wuri ya zama rayayyen wuri. Warzuqhum, kuma mutanen wurin ka azurta su minas samarati, tunda wurin bai shukuwa, amma ka azurta su da 'ya'yan itace, la'allahum yashkuruna, ko za su gode maka. Annabi Ibrahim sai ya tafi ya bar na Hajara da ita da ɗanta Annabi Ismail da wannan abin da suke ci. Lokaci bayan lokaci Annabi Ibrahim yana zuwa yana zaga su, yana duba su. To bayan wannan jarabawa na ɗan da yake tsananin so, wadda kuma dole na son ita wannan mata, an nisanta shi da ita ba don komai ba saboda fitinan da aka shiga, wanda zai taɓa da'awar da ke yi kuma zai taɓa ita wancan mata da ta haƙura ta zauna da shi na wani lokaci. To Annabi Ibrahim ya shirya yana so ya zo ya ga ɗansa. Ya shirya yana so ya zo ya ga ɗansa. To bayan Annabi Ibrahim ya dawo ya zo duba ɗansa a wannan wuri, to shine ya kwanta yana bacci kuma sai ya yi mafarki, wato wata jarabawa a kan wancan. Ga shi da an nisanta shi da shi, sai kuma ya yi mafarki cewa aka ce ya yanka ma wannan ɗan. Wannan ita ce ibtila'i ta biyu kuma ta zamo mafi girma a kan ta farko. To shine Annabi Ibrahim ya tashi ya shiga damuwa ƙwarai da gaske. To amma yaron nan ya riga ya fara tasawa, ya san baban a fuska haka, kuma yana kai kawansa yana magana. Shine Annabi Ibrahim kira yaro ya gaya masa cewa to Allah ya ce in yanka ka. Alhalin bai samu ɗa ba sai shi kaɗai. Alhalin ɗan nan ya same shi a makare. Alhalin an nisanta shi da inda ɗan nan yake rayuwa, sannan kuma an zo da ma wani ƙarar na cewa a yanka yaron. Wannan duka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ne don ya jarrabi imanin Annabi Ibrahim. Allah ya san Annabi Ibrahim mai imani ne. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku min al-mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya san da haka. Amma inna ashadda nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsal innama yubtalu nasu ala qadri dinihim. Ana jarraba mutane ne gwargwadon addininsu. Saboda haka Annabi Adam, Annabi Ibrahim alaihi salam ya miƙa wuya ya yadda zai yanka wannan yaro. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allahu min as-sabirin. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ya kai ɗana, lokacin da yaro ya tashi ya kai ya fara ɗan girma, sai ce ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki, kowa ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, an ce in yanka ka. Sai ce ya baba, ka aikata abin da aka sa ka, insha Allahu ni kan da ka same ni wato cikin masu haƙuri. To a nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, ya ɗauki wannan ɗanasa ya tafi da shi domin ya yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayin da ya miƙa wuya ya kifa shi a kan goshinsa, Allah ya ce wa nadaina, wato abin da ake nufi wa sallama, abin nufi fastaslama walad, wato ya riga ya miƙa yaron, yaron ya miƙa kai, shi ma kuma ya miƙa kai. Saboda haka ya kifa shi a goshinsa domin kar ya kalli fuskansa, yaron ya kalli fuskansa wajen yanka shi. Allah ce wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce sai muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika ka gaskata wannan mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin, wallahi kamar haka muke sakantawa masu kyautatawa. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce wannan jarabawa ce a fili mai girma. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce muka fanshi yaron nan da abin yanka wanda yake mai girma. Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, ya ce an fanshi yaron nan bi zibhin a'yana aqrana ra'a fil jannati 40 ama. Allah ya fanshi yaron nan da wani abin yanka bi kafshin a'yana aqrana, wadda yake mai taɓaran baƙi a jikin idanunsa, sannan yana da ƙaho, sannan ya yi kiwo shekara 40 a aljanna. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Wallahi wannan jarabawa sai da Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, cewa wannan jarabawa ce mai girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma wannan jarabawa da ɗauko shi a raba shi da inda Annabi Ibrahim yake, da cewa a yanka wannan yaro, dukkansu sai da suka zamo alheri a cikin rayuwarsu dukansu da kuma rayuwar wanda suka bi su a bayansu. Na Hajara a wannan wuri Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta ruwa mafi albarkar ruwa, shine ruwan Zamzam. Ma'u zamzama lima shuri bala, ruwan Zamzam wadda lokacin da mijinta ya kawo ta da buhun dabino da gora na ruwa, da ruwa ya ƙare ta rasa ƙadda za ta yi, tana neman inda za ta samu ruwa, tana kaiwa tana kawowa a wajen Safa da Marwa, har sai da ta yi so 7 kafin nan mala'ika Jibril ya buga fuka-fukinsa a nan kusa da inda yaro yake, ruwa ya fara ɓuɓɓugowa. Daga nan kuma aka samu rijiyar Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba domin sauri da ita wannan baiwar Allah ta yi ba, da ruwan Zamzam ya zama magudana ne. Ya ce rahimallahu umma Ismail laula annaha ajjalat, ba dan ta yi gaggawa ba, lakanat zamzamu ainan mu'ina, da ya zama ruwa ne mai ɓuɓɓuga daga ko'ina kuma yana gudu. Lau tarakatha lakanat sa'ihatun tajri ila yawmil qiyama, da ta zama wani magudana ne na ruwa wadda zai rinka tafiya kawai akan hanya ma za ka zo ka wuce shi ka gan shi. To amma saboda ɗanta na cikin wani yanayi, yana cikin tashin hankali, a har yau idan mutum ya shiga cikin unguwannin Makka ya san cewa duwatsu ne kawai a wannan wuri. To a irin wancan lokaci kafin a yi duk waɗannan gyare-gyare, tana neman inda za ta samu ruwa ba ta samu ba. To wannan ya yi gwada cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka ma wannan zuriya baki ɗaya. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya zauna a Sham, wanda nan ne Baitul Maqdis yake, masallaci mafi girma na uku, wannan ne mahajartan annabawa. Sannan kuma aka umarce shi ya ɗauki matar shi ɗaya ya mayar da ita ainihin wato inda kuma masallaci ta farko take, wato masallacin Ainihin wato Ka'aba. Kuma daga nan a wurinsu aka fara fitar da ruwan Zamzam, sannan kuma daga wurinsu aka fara ɗauko wasu sha'air na aikin hajji, wato wanda ake kiran shi Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah, wato Safa da Marwa yana daga cikin sha'air na Allah, wadda tafiyar da ta yi kawai ta kai ta kawo waɗannan so bakwai, daga nan aka shar'anta yin sa'ayi na Safa da Marwa. Ana gwada mini lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abinda muka yi shi bisa kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. A halka ta gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.